Duniya barde mai sanya maza gudu.
A gaida gamji baban Allah san ka jure sara ba ka yin gudu. Mai zulfi ƙara mijin alkausara a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda raki gudu ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin
Wa alaika salam Malam Mujahid Gombe, Malam Ahmad Arrafidi, barka da zuwa.
Wani tauraron duniya ka shafe sunan duk mai ɗaukaka.
Ibrahim Ali Umaru, barka da warhaka.
Wani Zaka ilmi da yaƙi wa ke ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha.
Bin Kabir Arrafidi, sanu da warhaka.
Ya Imam Ali zakin duniya.
Alhamdulillah.
Mai sanya maza gudu.
Shine ya kwana a barban annabi ga makiya sun zare kan sakal. Wangajan aiki sai haidarwa Jibrilu bare Mika'ilu. Sun kwan tsaro na mamaki suka ya gaje baba na yi Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu ya nemi yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi dan Fatima ka samu yardar Allah.
Bambadawa, barka da warhaka.
Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa kasara zai tafi barzahu a gaida zaki.
Abbas Umar Uba, barka da warhaka.
Gare mai sanya maza gudu kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Umar Ahmad, barka da zuwa.
Duniya barde mai sanya maza gudu.
A ran Uhud kura ta turnike an kada manya sun waɗansu sun juya sun firgita
Jamilu Yakubu, Kwanyawa, barka da warhaka.
Sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai zulfi ƙare muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya
Awal Idris, barka da warhaka.
Ganin ahzabu na duniya Aliyu ranar kawa shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su o'o suna nan sun maƙe sun san sai ya sha.
Sani Suleiman, Barka da dare.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu.
Ansarul Haq Shirazi, barka da dare.
Gwarzo na nan ya shira Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu Wuddu a ranan yan mutu a gaida Ali sadaukin duniya.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya maza gudu.
An tura kura yaƙi Haibara tana taraki.
Hassan Hassan, barka da warhaka.
Mata banzar duniya ya gama rahabu sai yar razana. Wanga aiki sai alhaidaru munafukai biyu duk sun razana.
Ya Imam Ali zakin duniya barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce a kira Alhaidaru shine yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Alhaidaru matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a ku taho ga maliya ƙanin Muhammadu zo.
Kama ni ne.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ga ɗan kwanniya ne maka baituka, kyautar gidanku ka lamunce mini. Ƙaramar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya alkasimi.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A Haibara Ali na ciwon ido, annabi ya mai tofi mun jiya.
Hujjatul Islam kuma marja'i, to, barka da dare.
Haka ga likitan likitoci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Daga tuta ya
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 5, miladiya 2025. Mun haɗe da ku a zama na 64 a jerin jalsoshinmu na tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, wannan shiri ne na musamman da muka zaɓi mu yo kusa ga masu saurarenmu domin mu amsa tambayoyi na duk abin da ke da alaƙa ga addini na marayun iyalan gidan annabta. Buɗaɗɗen maudu'i ne wanda ake karɓa tambayoyin abin da ya shafi aƙida ko fiƙihu ko siyasa ko duk abin da ke da sila da wannan addinin namu. Sannan mun zo kusa gare ku ne, ya ‘yan uwana masu mutunci, domin idan akwai wani naƙadi muna saurare, in ma mutum yana buƙatan buɗaɗɗen muhawara tare da mu, muna jiransa insha Allah. A wannan fili ne wanda muka keɓe shi zallan tambayoyi a kowane sati. Kafin in faɗa cikin wannan filin, nikan tunatan da kaina, nikan tunatan da ‘yan uwana faɗan Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam akan al'adabu na tambaya da ansa. Imamu Ali alaihi salam yake cewa: "Sal tafaquhan wala tas'al ta'annutan." Idan za ka yi tambaya, ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Yake cewa jahili da ke tambaya domin ya sani ya yi kama da malami, malamin da ke tambaya irin na ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku daga siffantuwa da sifofin jahilai a fagen tambaya da ansa da waninsa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me ake tambayansa, kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a gaya mai. Duk wayannan dalilan suna gwada muna wannan majalisi ne mai haɗari wanda yake iya sawar malami yayi kama da jahili, kuma yana iya sawar malami yayi kama da malami daga irin nau'in tambayan da yayi. Ba mun ce ba shiri ne kar a bari ta kwana, kuma ba dan na ji na iya ba ne na zauna. A'a, ina fakat na tsaya ne in sauke nauyi na. Yana iya yiwuwa akwai wasu marayun iyalan gidan manzon Allah da suke fama da wata shubaha a aƙida ko kuma fiqh ko abin da ya kama da wannan. Tana iya yiwuwa na sani in ba su ansa, abin da ban sani ba nikan mai da sanin sa ga Allah. Wannan kenan. Kafin mu faɗa cikin maudu'in, akwai tsarurruka guda biyu waɗanda muke so mu sanar daga yau, cewa a yanzu ana iya aje tambaya a comment, amma in ka aje ta, to ba lalle ne a amsa ta yanzu ba. Tana iya yiwuwa sati mai zuwa, ko Sheikh Royal ko Malam Sirajo Doro za su karanta wannan tambaya ɗin a amsa ta. Haka kuma wanda yake iya aje sautinsa, afwan, yake iya aje sauti ta hanyar manhajan WhatsApp. Ita ma idan dama ta samu, lokacin da aka saurare shi, In Allah ya yarda muna iya mu tausa wannan sauti a ba da ansa in akwai ta gare mu halarce. Wannan shine sabon abin da tsarin da muka zo da shi. Kenan yanzu da muna cewa wanda ya aje tambaya a comment ba da mu yake ba. To a yanzu nan kana iya ajewa, amma zai yi ba mun ce ma za ta shiga ba a wannan satin. Akwai wanda za su fitar da ita rubbama sati mai zuwa a karanta ta da sauti mu ansa in Allah ya yarda. Amma wanda yake so a yi kai tsaye, to shine wanda zai kira kai tsaye insha Allah. Sannan kullum muna ƙara faɗi, haƙƙina ne in girmama wanda ya kira, baƙona ne in musunta ka, amma da sharaɗin kai ma ka manta da saɓanina da kai, ko na aƙida ko na siyasa ko wata mahanga daban, mu yi abin da zai amfanar da mu. A ɗabi'a ta ina yin raddu bil misl, idan ka sauka layi sauka nake yi. Saboda haka a gurguje ba da ɓata lokaci ba, za ni buɗe layi kamar yadda aka saba, kuma ga Sheikh Royal nan ina gani da Malam Siraj Doro, gaba ɗayansu sun halarto. Don haka layin ga yanan mai alaman ƙari 22 88 50 50 40 insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaika salam ya Sheikh, barka da dare.
Dawo, barka ka dai. Na'am. Wa ke magana?
Ina da
Bin Kabir. Bin Kabir Ar-Rafidi, Katsina.
Barka da dare.
Barka ka dai, Bin Kabir. Na'am.
Ina da wasu 'yan tambayoyi ne ya Sheikh.
To, Allah ya sa na sani.
Tambaya na ta farko shine, me ingancin maganar da mutane suke faɗa haka, wadda ake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka?
Na'am.
Na'am, sai tambaya na ta biyu shine, a kaman haka a familin su Said Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi, shi ɗaya ne marja'i ko akwai wani daga cikin su wanda yake marja'i?
Naji.
Sai tambaya na na uku shine, na ji wani malami a wurin maulidi haka yayi wata magana lokacin mutane suna ɗan surutu haka, shine sai ya ce masa ayi shiru, ya kawo wani hadisi yana cewa wai zamanin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam a Madina a masallacin manzon Allah, suna cikin masallaci shi da Maliku. Shine wai sai Maliku yake ce ma Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya daina ɗaga murya a masallacin manzon Allah, saboda ba a ɗaga murya a zamanin manzon Allah, ba a ɗaga murya a gaban shi. Wai Maliku yake ce ma Imam Ja'far Sadiq ya daina ɗaga sauti a cikin masallacin Annabi.
Eh, ne ji. Ka ƙarasa?
To shine ya kawo wannan kissa yana cewa.
To.
Yawa, sai sauran tambaya ɗaya.
Ina ji.
Yawa, akwai shin wai kamar misali irin ranar nisfu Sha'aban akwai wata martaba haka ko daraja ta wanda aka haifa a irin wannan rani, a ranar da aka yi sahibul asar wa zaman?
Na'am.
So akwai wanda aka haifa a irin wannan yinin yana da wani daraja haka da wata martaba ne da sauransu.
Na'am.
Ya tambaye ki.
Ina zuwa. To, na farko, tambayan da kake yi akan me yake da suna?
Ne ingancin maganar da ake faɗi Allah
Tashi in tambaye ka, afwan, tashi in taimake ka. Kaman akwai abin da ake cewa rubba mashahurin la asala lahu. Na'am, shi Allah subhanahu wata'ala bai yadda da wanda zai zo ya zauna ba ko ya dinga addu'a bai motsawa. A'a, daga hanyoyi na sirrin najahi a rayuwa shine kazan kana motsawa din. Amma da ma'anan irin wannan wannan magana da take shasi'a a harshen Hausawa, Allah ya ce, ban san a ina ba ne, Allah ya ce tashi in taimake ka. Amma ɗabi'a ne wanda da Allah subhanahu wata'ala yana agazawa bawansa sadda yake muhawala akan wa'insu muradunsu da bukatunsa na rayuwa, nema ne yake na abincinsa, to duk yana cikin wannan. Amma da ma'anan Allah ya ce, irin wagga magana da Hausawa ke yi, ban tsayi da wata magana ba a cikin Qur'ani wadda ke faɗi aya mai kama da wannan. Dan in Allah ya ce, to ɗayan biyu, ko dai ya zama Alƙur'ani ko hadisul qudusi. Ina fata mallam ya fahimce ni.
Saboda haka wannan yana yi wa abu ne da ya shahara a bisa harshen Hausawa, yalla suna yin magana ne da ma'ana, amma ba wai akwai aya ba akan da take magana akan wannan. Magana akan cewa me yake da suna, iya Ali Shirazi, shi Sayyid Sadiq Shirazi shi ɗaya ne marja'i a gidansu, ba shi ɗaya ba ne. Gida ne wanda ya yi haura sama ga shekara 100, babu lokacin da ba su da marja'i. Ka ji wannan. Kana fahimta na? Sama ga shekara 100 a wannan gidan marja'iya bata katse ba da sati ɗaya. Kowane lokaci akwai marja'i a wannan gida. Magana akan Maliku da bin Anas da ya ce wa Imam Jafar Sadiq alaihi salam ba a daga sauti a gaban Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da hadran manzo sallallahu alaihi, wannan kuma maganan banza ne. Maliku yayi kaɗan ya sanar da Imam Jafar Sadiq alaihi salam adabi na rayuwa ko kuma yadda ake rayuwa a hadaran manzo Allah. Lokacin da Jafar Sadiq alaihi salam yana halarci, waye Maliku bin Anas? Maliku yana ƙarƙashin sa ne, almajirin sa ne. Bayan wannan kuma sai bayan da yayi shahada, sannan ne Abu Ja'far al-Mansur ya lalabo Maliku ya bashi wannan mukami din da yake a kansa. Sannan ne ya lalabo shi ya bashi wannan mukami din na ko ya sa shi ya bashi wannan kwangila ta mazhaba. Mun yi magana muna an gane ko? Saboda haka irin waɗannan ƙadiyoyi da yawa, irin waɗannan ƙadiyoyin da yawa, su maluma ahli sunna suna canza su. Misali, zaka iske in ka ga irin muhawarorin da aka yi tsakanin Muminu Daq ridwanullahi alaihi da Abu Hanifa, inda yake yawan haɗiya ma Abu Hanifa dutse a makogaro. Amma duk irin waɗannan muhawarorin sai su juya su, sai su ce Abu Hanifa ya hujjanta Muminu Daq, alhali Muminu Daq ridwanullahi alaihi shine yayi nasara ga wannan muhawara ko wannan magana akan Abu Hanifa. To duk iri irin wayannan mawaqif din haka suke juya su, su ɗauko innan imaman a'immatu dalala su ɗaga su akan waɗansu waɗanda suke imaman shari'a in wata muhawara ta zo mai kama da haka. Daga wayannan maganganu ba gaskiya ba ne. Magana akan cewa wanda aka haifa a ranar nisfu Sha'ban yana da hususiya, ban tsayu ba akan cewa akwai ta hususiya ta musamman, kama akwai hayaniya malam, wata hususiya ta musamman ga wanda shi an haife shi ne ranar nisfu Sha'ban. Ma yakun al'amri, rana ce ta haifuwar sahibul asr wa zaman. Zan tsaida ka malam. Rana ce da aka haifi sahibul asr wa zaman, arwahuna lahul fida. Amma cewa akwai wani hususiya ga wanda aka haifa a wannan rana, ban tsayu akan wannan ba. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, wa ke magana?
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Muhammadu Sarwilu.
Muhammadu Sarwilu, to muna ji Malam Muhammadu Sarwilu.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ina da tambaya ta ga Annabi da Ahlul Bait.
To Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait. Akwai tambaya ne?
Ya ko ni kuma ƙarin bayani da nake so mu yi.
To ina saurare.
Kamar yanzu da za ka ji mutane a ce wani shi ne Akbar Nasir Mahdi da ake wadi, ya inganta daga imamai ko kuma kawai mutane suna faɗi?
To ka san ɗabi'an al'umman muna da wata halayya na kowa ya wasa gwani ne kuma ya yi guluwi akan gwaninsa. Su waɗanda suke ansarul sahibul asr wa zamani a zamanin gaiba suna nan rubuce da sunayensu da garuruwansu, duk suna nan zane a cikin turasu ɗinmu na Shi'a. Saboda haka in mutum ya yi da'awan wani ne babban mataimakin sahibul asr wa zaman, nashi ne ya kawo dalili daga a'immatul athhar. In kuma babu dalili daga imamai, to shikenan magana ce kawai ta yuyuyu, shikenan kuma ba a hana ta, dan da yawa zaka ganin akwai irin waɗannan a cikin tarihi waɗanda suke zakkowa su bakan su wasu manasib ko a almajiransu su kai su wani matsayin da ba nasu ba ne. Amma almuhimmu ya zama akwai dalili da hujja. A buɗe wani littafi mu'tabari a gun Shi'a a ce ga yanan shine, ga sunansa da sauransa, duk sunayensu suna nan rubuce. Wannan shine. To sai me? To ina ga layin ka bai da daɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Akramakallah.
Na Mark.
Muhammad Fasihul Lisan ne.
Malam Muhammad Fasihul Lisan. Na'am, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akramakallah, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai Malam Fasihul Lisan.
Yawa.
Kana kira daga ina?
Insha Allah.
Kana kira daga ina?
Daga Libya.
Daga Libya. Na'am, Malam Fasihu Lisan. Muna ji, akwai tambaya ne?
Libya.
Na'am.
Eh.
Oh, muna ji.
Yawa. Akarmakalla, ina da tambaya yau, ina da tambaya guda biyu.
To, Allah ya sa na sani.
Insha Allah.
Na'am.
Akarmakalla, amma a makarantar Ahlul Bait alaihim salam akwai wajibci ne wajen mutum in zai sallah na farali da dole sai yayi wajibci akan yin azan da kiran sallah da iqama?
Su wa'annan sharaɗi ne, Ba wajibi ba ne, sharaɗi ne.
Kiran sallah da iqama wajibi. Insha Allah.
Akwai bambanci tsakanin abin da aka ce sharaɗi da abin da aka ce kiran da wajibi. Da aka kiran sallah da iqama sharaɗi ne ga sallah ga namiji, ba da mace ba. Sannan ko namiji misali idan zai yi sallah a masallacin da an riga an yi kiran sallah, ba nashi ba ne sai ya yi kiran sallah. Misali ana yin kiran sallah masallaci ne ratibi, an riga an yi jam'i kuma da za a yi an yi kiran sallah, ba dole ba ne kai ka koma kiran sallah a irin wannan wuri inda za ka yi sallah. Naka ne kai ka yi iqama ka kama sallanka. Amma dai shi kiran sallah da iqama ba wajibi ba ne, sharaɗi ne ga sallah a yi su. Kuma wannan ga namiji, ba iya ga mace ba. To ina jin ka, sai mi?
Yawwa.
Na'am.
To akramakallah, tambaya na biyu shine kaman mabiya Ahlul Bait alaihim salam, ma'ana Rafidawa Shi'a. Akwai wani alƙawari ne daga Ahlul Bait alaihim salam wanda suka yi na abin da yake faruwa shine dai zaga misali mutum ne ba wani karatu yayi ba, amma saboda ya ɗamfaru da makarantar Ahlul Bait, idan ya haɗu da wasu mutane haka waɗanda ba makarantar Ahlul Bait suke ba, sai ya zama na cewa in suka ɗan tattauna haka sai ya zama ya kure su, amma kuma shi ɗin ba ma malami ba ne a makarantar Ahlul Bait. To hakan ya samu akwai wani falala ne daga Ahlul Bait da ya zama na cewa ɗan faruwa da Ahlul Bait ya ba mutum ya zama mabi Ahlul Bait ya magana, insha Allah.
A kasan akwai wata addu'a, akwai wata addu'a da annabi Akwai wata addu'a da manzon Allah ya yi ma Shi'a Imamu Ali, inda ya ce Allahumma ansur man nasarahu wa hazul man hazalahu. To duk gadan Shi'a ahli sunna na wasa da shi, dama ba Shi'an yake yi ba. Idan ba dan siyasa ba ne, duk basalafin duniya in sun taru a gaban dan Shi'a wallahi bai tsoron su, kuma zai iya nasara a kansu da dalilai da hujja. Saboda haka wannan wani alƙawari ne na Allah, duk wanda yake da'awa dan kare matsayin iyalan gidan manzon Allah, ba wai dan maslaha na kanshi ba, to zai zama gagare, zai zama wayau a fagen muhawara da duk wanda yake maƙiyin Ahlul Baiti nubuwa. Wannan wata hanya ne, wani abu ne, fadala ce ko kuma karramawa ce da Allah ya yi hanyar iyalan gidan manzon Allah. Zaka ga jahilin su yana iya kada wani jibgegen malami duk rawaninsa sai ya ce hin da wannan haka al'amarin yake. Na'am.
Aka yake a karmin kalla. To yau a karmin kalla, sai inda dama zan yi wani tadakul ne dan yi jan hankali ga wasu mutane haka.
To ban sani ba irin wa'anne mutane ke so ka yi jan hankali gare su.
Ban dama.
Ban san wa'anne mutane ba ne da kuma abin da ke so ka gani.
Yawa Kaman
Na'am.
A cikinmu ne mu waje Ahlul Bait salam.
To ina jin ka, ina jin ka, muna jin ka.
So akwai wasu mutane, malam, da suke ta ƙoƙari su ga kamar yadda za ga cewa Ahlus sunna kullum suna jin tsoron ya zama cewa muryoyin malaman Shi'a ya fito. Ya zama cewa suna sa mutane su guje daga sauraron wannan malaman Shi'a, ko da wani kowane ɓangare ma, banda ku da kowane ɓangare na maza, in dai maza ba Ahlul Bait ne, ba sa so mutane su kusance su. To wannan rashin adalcin da waɗannan mutane suke, kullum muna kuka da su cewa ba a ba mu gidan rediyo mu yi magana da sauransu da sauransu. To sai ya zama na cewa yanzu kamar a misali manhaji irin naka, to za ka su kuma yan Shi'a din kullum, wasu daga cikin Shi'a din kullum su kuma suna janye mutane yan Shi'a akan cewa kar su saurari karatuttukan ku. Sai na ce to wannan rashin adalci ya kamata wa wadancan yanda suka ce Ahlus sunna sun musu rashin adalci, suna hana a saurare su.
Na gane.
Insha Allah. To ya kamata yawa su wa kansa adalci, su ma su bari a saurari karatuttukan ku, wanda kuma dama shi sauraron nan, in mutum yana da hankali, yana da hurriya, yana da yanci, ya san kanshi shi dan adam ne, ya kamata ba sai wani ba ne zai ce maka je ka saurari wani ko kar ka saurari wani.
Gaskiya ne.
Wannan kenan jan hankali wasu ƴan uwa daban-daban
Allah ya yabi wasu bayunsa yana cewa bashir ibadi allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Insha Allah.
Kayi bushara ga bayuna da suke jin magana su bi mafi kyawunta. Abin da yake wazifan mumini, Allah ya bashi hankali, wannan hankali da shi zai tace daidai da abin da ba daidai ba. Saboda haka naka ne ka saurari bayanan duk mai magana. Yau ko shedan ya azamin bari zahiri ya ce ya jama'a ni shedan ne, to in ka zo wannan mahadar din nashi, wannan majalisin, to.
To sai in ka ga dama ka bi shi, amma bai isa ya batar da kai ba bayan Allah ya baka hankali. Waɗannan su suna ganin cewa suna iya rufe rana ne bayan ta hudo. Wani kira ne da ya saba masu siyasar su da ra'ayinsu. Wannan yasa suke son su nisantar da al'umma daga wannan. Ni kuma ba ina yi ba ne dan kaina, ni ba na kira al'umma zuwa ga kaina. Ni almuhimmu abin da nake so in hito da haƙiƙanin tashayye a duniyar Hausa, ba irin na siyasa ba, ba wanda aka canza ƙwayoyin halittansa ba, ba wani mu'assasa nake so in kambama ba, ko in ce ban yarda ba da ka bauta ma Allah sai ka shigo wannan mu'assasa. Yanzu ƙungiyanci ya tayi da mahi yawan 'yan shi'an mu. Duk abin da kake yi idan ba ƙarƙashin ƙungiyansu kake ba, to kai ba addini kake ba, bautan Allah kake yi ba. Wannan shine babban bala'i. Da haka in wannan ya san me wannan bayani ba ɗan ƙungiyar shi ba ne, to zai zamo wa ɗan saddu game da isar saƙo zuwa ga wasu da kuma suka da yarfe da ƙarya da ƙazafi duk suna yi. Fasihu lisani wannan ba zai iya hana komi ba. Allah ya muna jinkirin kwanuka, za su sha mamaki in Allah ya yarda. Na gode sosai. Na gode.
Insha Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na gode. Amo. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana? Wa ke magana? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, mu je gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Mu muna jin ka, kai ne baka jin mu. Muna tambaya wa ke magana, muna jin ka mu. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Barka da warhaka mana.
Barka ka dai, wa ke magana?
Abdullahi Sani Saminaka.
Malam Abdullahi Sani Saminaka. To, akwai tambaya ne? Malam Abdullahi Sani, kaman sautin nan naka baya da kyau. Kaman layin ka bai da kyau. Sai ka sake gwada kira. Layin ka baya da kyau. Malam Abdullahi Sani Saminaka, layin ka bai da kyau.
Mazajen Khaibar sun jiya. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ranar murahabu yayi ciyan ciki, ya san da mai kar.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina Abubakar da Umar.
Amin. Na'am, la'anahumullah. Wa alaikas salam. Wa ke magana?
Ya Sheikh Ahmad Arrafidi ke magana daga nan jihar Yobe.
Malam Ahmad Arrafidi Yobe. Na'am.
Ya Sheikh, muna muku fatan alkhairi.
Alhamdulillah, Allah ya muna jagora.
Masha Allah.
Akwai tambaya ne?
Ina jaddada wilaya ta ga Ahlul Baiti da manzon Allah alaihi salam.
Allah ya tabbatar da mu akan
tsinuwa da la'ana ga makiya Ahlul Baiti Abubakar da Umar da Usman da Aisha da sojojinsu na jiya da na yau.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Na'am ya Sheikh, ina da wata tambaya ce kwara guda.
To, Allah ya sa na sani.
Na'am, insha Allah. Na ce ya Sheikh, mutum ne ya ranci kuɗi wanda kuɗin nan kuma yana da ɗan kauri haka nan. So yana so zai bayar, za a yi masa, za a juya masa. To ana juya masa duk wani ɗan lokaci akwai wani percentage da ake bashi na ɗari riba da aka samu daga wannan kasuwanci ɗin. To kuma ya riga da ya ba da ajandar shekarun da zai mai da wancan kuɗi ɗin. To tambaya a nan ya ce, shin akwai kumusi akan wannan uwar kuɗin da ya ranta ɗin da kuma ribar da ake bashi, ko kuma yaya ne lissafin shi ne muke?
In na gane abin da kake nufi, kana nufin kai karanto kuɗi ne kai sana'a.
Haka ne?
Yawa, ni na ranto kuma kuɗin yana da kauri da yawa haka.
Na yadda. Sannan amma a ciki na ji kana magana akwai kuɗin da kake ba mai kuɗin. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na ba wanda suke juya min kuɗin, akwai riba da suke bani a ciki wanda ake samu.
Eh, to wannan ribar da ake baka ita ce lokacin da ta kai abin da ya fi ƙarfin buƙatanka na shekara, to nan ne kake ba da humusi. Wancan on dukiyan ba naka ba ne.
Na'am, to iya ribar da ake samu.
Eh, a nan ne abin da ya samu a ciki, to nan ne zaka hidda humusi idan ya fi ƙarfin buƙatunka na shekara.
Na'am.
To sai me?
To insha Allah shine tambayar, muna
muku fata. To na gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ta. Assalamu alaikum. Shehana, sake hawalawa. Sake gwadawa.
Rai ya zaka ya cire ƙofar birnin.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sai ka sake gwada kira. Insha Allah. Assalamu alaikum. Malam, da ka ɗaga daga wajen da kake, tana iya yiwuwa matsalan service ɗin daga ɓangaren ka ne. Ko ka sake kashe network ɗin, abin ga na internet ɗin, ka sake kunnawa. Wannan kana kira na huɗu kenan, ba ma jin ka mu, ba ma jin ka kwata-kwata.
Bara.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka yi yadda na ce maka ko mu daina kula kira ɗin, tunda baya yi yanzu, na biyar kake yi baya haɗuwa. Sake duba, ka sake kashe abin ga naka kunna. Rubbama yalla internet ɗin ta gyaru in kana ji na. Yana muhawalan, tana iya yiwuwa daga ɓangaren sa inda yake zaune nan ne matsalan yake. To ya kamata ya sake, ko da ya kashe abin nan internet ɗin ne ya sake kunnawa, rubbama tana iya ta yiwu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba malam, zan baka lahiya yanzu kam. Salamu alaikum. Yanzu sai mu nemi wani kawai.
Tare da ƙarfin Allah mai duka. Aliyu ya fasa birnin Haibara, Aliyu Allah ya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Maka ɗaukaka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya Imamu, ina yi maka jinjina, kai ne makin manzo a mubahala. Da an ka buɗe birnin Makkatu, Aliyu kai ne ka karye Hubal. Ai wagga jarumta sai Haidaru, a kauda arna kai ne asila.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Muhammadu Nura Lagos.
Alƙiblar duniya, kai ne siraɗi baka da karkaci. Masu ƙin shi a banza kun ɓace, Aliyu ya yi muku rata ya wuce. Su wane sun yi asara duniya, kowa ya Ka Imam Ali ya ɓace.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya shugaban alƙalan duniya, Bani Juzai mata sun shaidar haka. Majinginar shi'awan duniya, hajin wada'i dan ka ta ɗaukaka. Mai suratu Tauba, mai kausara, ga mai dubin darajoji ya zaka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran kiyama kai ke yin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Alan, kana magana da Kamaluddin Muhammad Abubakar ne.
Malam Kamaluddin, na'am.
Malam, barka da yamma, barka da dare malam.
Barka ka dai malam. Akwai tambaya ne?
Akwai tambaya malam.
Kawai ina saurare.
Malam, tambaya na na farko, ko in ce guda ɗaya nake da shi malam. Malam, ina tambaya ne akan a bayan Imam Mahdi alayhi salam.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Na'am. Malam, bayan daulansa ta wanzu, akwai wasu mahadiyun ne da za su kasance a bayansa, magadansa malam?
Babu. Shine daula na ƙarshe, daula ta iyalan gidan annabta ta ƙarshe.
Na'am.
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 Shine tambayanka?
To malam, na gode.
To ni ma ina To ni ma ina godiya.
shine tambaya na malam, na gode.
Daulan shi tace ƙarshen dauloli. To insha Allah mun gode sosai. Daulan sa ita ce ƙarshen dauloli, ita ce daulan da kuma duniya ba za ta ganin irin ta ba. A baya ba a yi daula mai kama da daulan Sahibul Asr wa Zaman arwahuna lahul fida. Sannan kuma bayan ta ba za a yi wata daula mai kama da ita ba. Shikenan, da gare ta ne an ƙarasa kuma. Shine guri na ƙarshe da dukkanin mumine suke jira, daula ta iyalan gidan annabta.
Mutum da jinni su saurara maka, mai bayyanar da ababen al'ajab Allahu ne ya lamunce maka. Ya mai gudun duniya baban Hassan, dukkan daraja an tara maka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya kuma rayon Alu Muhammadi, barka da sallah ce na kai muku. Ya rafi dawan faɗin duniya, barka da sallah ce na kai muku. Domin wilayar Ali Muhammadi ku afuwa, ni na yafe muku.
Ya Imam Ali.
Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Sunana Muhammadu Sani daga Zaria.
Malam Muhammadu Sani Zaria. Na'am.
Ba malam, ina sabunta mubaya'a ta ga Ahlul Bait alaihim salam.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Amin amin. Shi ne Allah da la'ana su ƙara tabbata ga makiya Allah tsinannu Abubakar da Umar.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Na'am malam, ina da tambaya ta farko.
To, ina jin ka Malam Muhammad Sani.
Tambaya ta ta farko malam, da Allah ina so ne kamar idan Ahlus sunna ya maka tambaya a matsayin ka yake tambayar ka game da matsalar addini. Shin a matsayin ka na ɗan shi za ka yi mashi fatawa ne da mazhabar Ahlul Bait ko da mazhabar shi na Ahlus sunna?
To ai
Na biyu kuma malam, tambaya ta. Na'am, tambaya ta ta biyu malam shi ne da Allah.
Shin malam, idan shahidi ya mutu, idan shahidi ya yi shahada, idan mutum ya yi shahada daga nan gidan duniya, shin malam za shi aljanna ne da zai ko shi ma yana yin rayuwar barzakh kamar yadda sauran suke yi?
To, magana tambayanka na farko.
Na'am.
Tambayanka na farko gai.
Idan ahli sunna ya yi maka tambaya game da matsala na addini.
To, idan ahli sunna ya tambayi ka matsala na addini, lazim ne ka sanar da shi mazhaba iyalan gidan manzon Allah awwalan, domin dama ce ya baka ta farko ka ida mai sako. Misali, in ya tambaye ka yadda ake alwala, ka gaya mai yadda ake alwala a Alƙur'ani ta shafan kafa, ba wanke kafa ba. To daga nan baya naka ne ka gaya mai akwai wasu mazhabobin ɓata waɗanda ke cewa a wanke kafa. Amma gakka je ka ɓoye gaskiyan haƙiƙa ne ka mai fatawa akan abin da ka san ɓata ne daga mazhabobin a'immatud dalala. Lazim ne ka sanar da shi wasu hanyoyi ƙwara biyu wanda hakan zai sa ya je ya yi bincike in bai sani ba. Amma mas'ala ta shi me zai yi shine muna lizima musu abin suka lizima ma kawo kansu ne, kamar da imam yake cewa. Misali, idan ahli sunna ya zo ya saki na bid'a, ya tabbata, baka cewa wannan saki bai yi ba. Ka san so da yawa yanzu misali zaka ga ahli sunna ya saki matar shi sakin bid'a, da san da yayi nadama sai ya dawo neman fatawa gun dan shi'a ya ce mishi ai wannan saki ba daidai bane. A'a, in ya ce ta haramta, ta haramta. In ya ce me yake da suna ya masaki uku lokaci guda, sun tabbata, saboda abin da yake bauta Allah da shi kenan. Saboda haka ba lalle ne ko kuskure ne ka yi wa ahli sunna fatawa sanda ya tambaye ka da fatawar shi ta ahli sunna. Dole ne ka gaya mai mazhaba ta gaskiya, saboda ƙarin ilimi da bayani ka faɗa mai. Kuma akwai waɗansu 'yan sari da sun kai tasu mazhaba ta ɓata, suke faɗin kaza da kaza, ya rage wajensa. Magana akan wanda ya mutu ya yi shahada zai ta yi aljanna direct ne ko zai yi rayuwar barzahu, ba wanda zai yi shahada kai ko ba shahada ba sai kai rayuwar barzahu. Amma ai tun a rayuwar barzahu shi wanda ya shahada yana cikin aljanna ne. In ka koma ma kissan Habibun Najjar a cikin suratu Yasin, daga lokacin da aka kashe shi Allah yake cewa ya shiga aljanna, har yake cewa ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Kaga ai a wannan halin ya shiga aljanna a rayuwarsa na barzahu. Saboda haka duk wani da ya mutu ko yayi shahada ko ce irin mutuwa ce, to zai je rayuwar barzahu. Wannan shine tsari da nizamin da Allah ya yi, ba wanda zai wuce wannan rayuwar kuma. Yawwa, to sai me? Kana tare da ni? Ina ganin kamar layinka ya katse ko? Na'am. Ina ga layin Malam Sani ya katse, amma dai mun ansa masa tambayoyinsa insha Allah.
Bar dai mai sanya maza gudu.
A gaida gamji baban Allah san ka jure sara ba ka yin gudu. Mai zulfi ƙara mijin alkausara a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, bar dai mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda raki gudu ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, bar dai mai sanya maza gudu.
Nawa gwani tauraron duniya ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga Nauya zaka ilmi da yaƙi wa ke ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha kashe su ya jefa ramuka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Shine ya kwana a barban annabi ga makiya sun zare kan sakal. Wangajen aiki sai Haidarwa Jibrilu bale Mika'ilu. Sun kwan tsaro na mamaki suka ya gaje baba na yi Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi dan Fatima, ka samu yardar Allah wahidu. Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam la Sheikhuna Fadil, wa ke magana?
Shek, muna lafiya malam.
Alhamdulillah.
Daga Yamai.
Malam Musa Niyami, dakta zaka ce mini. Na'am.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To madalla. Tambaya biyu gare ni ya Shek.
Allah ya sa na sani.
Yawa, tambaya ta fari, wannan kalmomin muke so shaka a yi muna bayani a kansu.
Menene?
In aka ce naƙadi, akwai takalidi da ta'aliki. Yawa, tambaya ta fari kenan.
Na gane.
Yawa, tambaya ta biyu, a cikin baitocin da aka yi ma Imamin Ali na kwana-kwanan nan.
Eh, na'am.
Akwai wani yawa, akwai wani da ake inda shak yake cewa Murahabu yayi ciwon ciki.
Eh. Ya san da mai karɓar rai ya zaka.
Ne ko
Murahabu, Murahab ko to shikenan naji. Daga farko ka zo da magana ne akan mustalahat yalla, ko kuma in ce wata magana akan luga. Shi naƙadi shine misali ka zo ka faɗi wani ra'ayi, ka rubuta ko ka gai. Sai wani ya zo ya ce, wani masani kama da kai ko sama da kai, sai ya ce wanga ra'ayi da ka faɗa akan kaza ga abubuwan da yake ganin ba daidai bane a ciki, akwai kuskure. A kowane irin abu ana yi, a addini ne, a wata maƙala ce ka rubuta ta sha'anin wani ilimi, in ka yi wani zai iya zakuwa ya aza ta a gaba, ya ce nan wurin da ka ce kaza ga ishkalin da ke da kwai, da haka in an ɗauki kaza akwai kaza, to shine naƙadi.
Na'am.
Taqlidi kuma mun yi karatun shi kwanan nan ma a Risala Amaliya, shekaran jiya muka kare karatu akan shine koyi, ma'ana ko koya, ko da misali wani kamfani ya kera wani abu, sai wani kamfani ya kwafi wannan abin, to sunan wannan abin taqlidi. Amma a addini, a istilahin shi na addini, shine jahili ya dinga biyayya ga fatawan marja'i ba da tambayan dalili ko hujja ba, shi ake kira taqlidi. Ta'aliki kuma shine yalla ka zo ka yi jawabi, bayan ka kare jawabi, wani masani ne kan wani abu yayi jawabi, wa'azi yayi ko wata makala ce ta wani abu yayi jawabi, sai wani ya taso wanda yake sa'an shi ko saman shi ga wannan fanni din, sai ya yi ƙarin bayani akan wannan abin da ya fafaɗa, ya ɗan caccakuɗo can da can da can ya faɗi, to shine ta'aliki.
Na'am. Okay, to madalla.
Shi ko Murahab shine jarumi ne na garin Khaibara, wanda shine wanda su Abubakar suka ji tsoro suka yi gudu da Umar ɗin, kuma shine wanda Imam Ali alayhi salam ya kashe, kuma kashe shi shi ya kawo razana a Yahudawan Haibara, shine ake kira Murahab. Na'am.
Okay, na'am, wani mayakin su ne.
Mayakin su ne, na'am.
To ma.
To mun gode sosai. To mun gode sosai. Amin amin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana?
Ya Shek, Shaibu Yahaya Damasak ne daga nan jihar Kefi.
Malam Shaibu Yahaya Damasak. Na'am, akwai tambaya ne?
Na'am, ba tambaya, muna maka gaisuwa da fatan
alkhairi. To, ka gaida mini mutanen Damagaram gaba ɗaya, ina gaida su.
To, masha Allah, insha Allah, muna godiya
ya Sheikh. To, na gode sosai. Insha Allah.
To, masha Allah.
To, Allah ya muna jagora. A gaida mini duka sauran yan uwa ɗin nan.
Ɗabi'atu. Kowa ka sara zai tafi barzahu, a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwagwa da taurin kai sai ya mutu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A nan Uhud ku.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Muhammadu Bala ne.
Malam Muhammadu Bala daga ina?
Daga Gombe. Network ɗinmu ne bai da kyau wallahi
malam. To, faɗi yanzu muna ji. Daga ina?
Bari in faɗi tambayar ko Allah zai sa malam ya ji.
To, faɗi tambayan.
Ina tambaya ne akan wannan ɗan ta'addan hadisin da ake cewa Imamul Bukhari da wani sarki ne ya rayu.
Ban gane ba.
Da fatan ya ji.
Ban gane ba.
Imamul Bukhari. Da wani sarki ne ya yi rayuwar shi?
Wani sarki kake nufi? Irin sarakuna na daula Abbasiya ko me?
Yawwa, eh.
Zai koma zimman tarihi ne, wannan abu ne basiti. Zai koma zimman tarihi ne. In mun koma tarihi muna iya mu koma in muna so mu binciki wannan abubuwan. Ban da shi halarce yanzu da zan ce ma tare da sarki kaza ya zamani, ya zauna wurare daban-daban, akwai inda ya zo aka kore shi da sauransu duka. Labar tarihi ne mai faɗin gaske. Ba ya zauna gari guda ba ne.
Na'am, to bari mu je. Ok, na fahimta.
To.
Bari mu je na gaba.
Muna jin ka.
A kwanaki na ji wani malami yana cewa salatul Ibrahimiyya ba salatin ba daga bakin Annabi ta fito ba. Ko yaya abun yake?
To, ban ji wanda ya ce ba, shi wanda kake cewa ya ce. Ban ji abin magana a bakinsa ba, amma magana akan salatul Ibrahimiyya na riga na yi ta, na ƙarasa, muna da shi ajiye. Duk wannan maganan da ake tahi salatul fati ta salatul Ibrahimiyya na yi bayani akan sa, na wuce wurin. Ka koma a cikin taska ɗinmu za ka samu wannan karatu ne.
Ok, a wani karatu ne?
Sai ka koma a taskan mu za ka gan shi da unwanin shi akan me yake da suna, afdaliya baina salatul fati da tsakanin salatul fati da salatul Ibrahimiyya, za ka gan shi in ka koma a taska.
Na'am, na'am.
Insha Allah, mun yi karatu.
To, za mu je na gaba.
To, ina jin ka.
Yawwa. Akwai wani sahabi wai da ya taɓa taka Annabi a wajen yaƙi, kuma yana cikin rundunar Annabi.
Ya taɓa taka?
Ya ji ma Annabi rauni sosai.
To, ban tsayo akan wannan ba. Ban tsayo akan shi ba. Tana iya yiwuwa ya faru, ban tsayo akai ba.
Na'am.
Ba sani.
Na'am, na'am, na'am. Shi ke.
Yan uwa masu mutunci, muna da waɗansu ababuwa da ake kira, akwai wasu abubuwan da ake kira ilmuhu la yanfa wa jahaluhu la yadur. Wasu ababuwa sanin su bai da amfani gare ka, kuma ka jahilce su bai cutar da kai. Fage ne mai tsada wanda muke so a zo da shubha a cikin aƙida ko wani magana muhimmiya wadda take da gayan alfanu a cikin addinin, wadda in ka jahilce ta, naƙasu ne ga addininka, in ka santa, ta amfane ka ga addininka. Waɗanda yanzu misali irin tambayan wani sarki suka yi zamani da Buhari, menene zai iya samar muna, wata natija muke buƙatar mu ya haifar muna in mun san sarkin da shi?
Dan muna ba da tambayoyi waɗanda suke da tasiri dan lokaci. Rubama sadda wani yake kira akwai wata muhimmiyar tambaya da kai kan riga, to amma kuma sai ya zama cewa ababu wanda tambayan da ya zo tambaya ce barida, irin waɗansu ababuwa ne waɗanda suke hawamish, gefe suke a cikin rayuwar addini kwata-kwata, suna gefe a rayuwar addini, suna gefe ne a rayuwar addini. Wanda da ka jahilci wannan har abada babu abin da zai cutar da kai, kuma in ka san wannan bai amfana maka komai. To Allah ya muna jagora. Da inda duk fili ya zama irin haka komai zaka iya ka ji. To wannan ya samu wasu abubuwa muke ganin babu ma buƙatan wahalar da kai akan irin wa'annan abubuwa da hawa mishi ne da ba su da amfani.
Ta turnike an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai zulfi ƙare muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu.
A ganganin ahzabu na duniya Aliyu ranar kawatsi shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su o'o suna nan sun maƙe sun san da kwafet.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wake magana?
Na wani mana.
Barka da yini, wake magana?
Suna na Sadiq.
Malam Sadiq.
Sadiq Ibrahim.
Na Sadiq Ibrahim. Daga ina?
Daga Abuja.
To madalla Malam Sadiq, akwai tambaya ne?
Ina jaddada mubaya na.
Na'am.
Ahlul Bait.
To Allah ya tabbatar da mu akan walatul ahlul baiti.
Kuma na'am. Akramakallahu.
Ka yi wala'a ba kai bara'a ba, kai ka ɗebo ta, ai ka yi da sa kenan.
Ok, to Allah ya ƙara tsinuwa ma
Abubakar da duk maƙiya ahlul baiti nubuwa.
sauran Na'am.
Nace da duk maƙiya iyalan gidan annabta.
Ana amin amin.
To muna ji.
Akramakallah. Yawa. Ka san mu da muna ahli sunna ne.
Duk mu ne.
Musamman ma
Duk kubcikewa ne muka yi.
Na'am.
Nace duk mu ne, kace ku, nace duk mu ne, duk da ahli sunna muke.
Yawa, to kaga fikihu da sauransu. Abinda muka sani na gyaran sallah da sauransu na ahli sunna.
Ya zama dolin ka ne ka nemi ilimin shi a mazhaba na gaskiya. Daga lokacin da ka canza sheƙa daga wancan batan, Allah shiryar da kai, to dole kuma ya da kan nemi ilimi a can baya, to dole na waccan mazhaban dole ka zo ka san mazhaba iyalan gidan manzon Allah. Wannan dole ne. Duk abin da ake jarabtan ka kamar irin sallah, azumi, dole wa'annan ka zo ka nemi sanin su. Na'am.
Yawa, sallah dai kamar sallah yawanci na san ka'idodin sallah, amma dai kamar akwai gyara ne. Ya shi ba.
Dama wannan abubuwan yau da kullun ne zaka ci gaba da yau da kullun ne zaka ci gaba da mutaba. Ala ayi halin yanzu ka samu koda wani littafi ne a Ahkamul Islam wanda aka takaita ɗin nan, irin na ma'asasoshi da suke bugawa, irin shi dai idan ka karanta yana iya sanar da kai wasu abubuwa, ko kuma risala amaliya ta marja'in da kake bi, aƙalla ka ɗebi waɗansu mas'alolin da ake jarabtan ka da suka koye su. Amma dole ne bai yiwa ka zama rungume da hannuwa cewa yanzu ka yi istifsari kuma ka ci gaba da rayuwa haka, saboda mafi yawan 'yan shi'a babban matsalar da ake fama da ita wannan shine kaga mutum na amsa sunan ɗan shi'a amma ba maliki ne, alwallansa, sallansa, duk mu'amala ta malikanci ce, bai canza ba, suna ɗaya canza. Wannan babban abun takaici ne. Yawwa, saboda haka dole ne malam ka je ka nemi wanda zai ka je ka san ya koya ma aƙalla risala amaliya ta marja'in da kake takalidi da shi, ka san ra'ayoyinsa na fatawoyin da kake bautan Allah da su.
To insha Allah.
To muna godiya Malam Sadiq, insha Allah. Mun gode sosai.
To ban sani ba, tambaya na na biyu tana alaƙa da wannan ɗin.
To muna jin ka, menene?
Saboda wata rana muna zaune a masallaci, sai wani malami yake cewa wai idan ka shigo masallaci ka samu ana sallan isha'i, kai kuma baka yi magariba ba, za ka iya wannan magariba ɗin, ai wannan isha'i, daga baya sai ka zo ka yi magariba.
A'a, ba haka ba ne. Kana dai iya bin su suna sallar isha'i, kai kana magariba. Ba wai ka yi isha'i ba sannan ka dawo kai magariba. Idan ka je masallaci kai tarar da ana jam'in isha'i, kai baka yi magariba ba, za ka iya bin wannan liman, shi yana yin isha'i, kai kana yin magariba. Amma ba wai ka yi isha'i ba sannan da baya ka dawo kai magariba. Babu wannan ribas ɗin. Wannan salatul aksi babu ta. Ina ba ta gabe je ne.
Shi yanda ya faɗa kenan ya malam.
Eh, na yadda, ina na sani kace min abin da ya faɗi ko shine ni gaya maka yadda ake yi. Yalla ka fahimce ni? Eh, da haka in ka zo ka tarar da haka, to wadda abba kai din ba ta magariba ce, to ita za ka bi limamin da ke yin isha'i. Ja'iz.
Na'am.
Eh, haka ake yi. Kenan in ka ƙare.
A karatun Ahlul Bait haka ya inganta?
Ai dama, ai in ba haka, ai da dan yana na Ahlul Bait ne gaya maka shi. Ai ba Malikiya nake gaya maka ba. A mazhab Ahlul Bait nake gaya maka. Kenan bayan da ka sallame wannan sallah, shikenan kuma sai ka zo ka kamo kai ka zo da isha'i. Amma ka bi isha'i a dawo ai magariba, wannan ya zama shirme kuma. To na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gaskiya malam, lambar nan naka yana da matsala ne. Ina ga ka kai kira bakwai ba su haɗuwa. Eh, ka sake layi, ina ganin sai ka canza layi gaba ɗaya, yalla ko tana iya yiwuwa. Yanzu wannan kiran naka ya kai kira bakwai. Na baka uzurka da yawa gaskiya. Yanzu in na ga kiran zan danne shi. Ka sake wani layi, ka koma wani kamfani ko gurgusa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Imam Ali zakin duniya. Barde mai.
Malam, da Allah idan kana ji na ka haƙura mana, ka kira 10 yanzu muna ɗauka ba ya shiga. Ya zan tashawishi kawai, ka sake diba network ɗinka. Ya zan tashawishi, ka kai kira 10 in mun ɗauka bai yi, kana tare mu wasu hanya ne kawai. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ko ka canza wani kamfani ko ka sake duba network ɗinka. Yanzu kaman kana tashawishin mu ne ma. Saboda kira kusan 10 amma kuma kowane su muna ɗauka ba su haɗuwa. Yawwa, ka yi haƙuri in kana ji na, ko ka bari har wani sati in kana ji na, ko kuma ka sake wani layi. Yawwa, domin ba yadda za a yi kira har 10 ya zama cewa daga ɓangaren mu ne, dole ba daga ɓangaren kuma kowa na kira ya samu. Yawwa.
Ya maza gudu.
Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali gwarzo na nan ya shirya, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu Wuddu a ranan ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
An tura kura yaƙi Haibara tana taraki duk ta razana. Mai doke mata banzar duniya ya gama rahabu sai ya razana. Wanga aiki sai Alhaidaru, munafukai biyu duk sun razana.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce a kira Alhaidaru, shine yake son Allah.
Malam Ibrahim Badolo, barka da warhaka.
Ali Haidaru matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a ku taho ga maliya kanin Muhammadu zo kama ni.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ga ɗan kwanniya ne maka baituka kyautar gidanku kalamanci mini. Ƙaramar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu ina da rauni ya alkasimi.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A Haibara alina ciwon ido annabi ya mai tofi mun jiya. Kai medicine jaye min can haka ga likitan likitocin duniya. Ya daga tuta ya buga kabbara dukkan mazajen Haibara sun jiya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ranar Murahabu yayi ciyan ciki ya san da mai karɓar rai ya zaka. Ya cire ƙofar birnin Haibara tare da ƙarfin Allah mai duka. Aliyu ya fasa birnin Haibara, Aliyu Allah ya yi maka ɗaukaka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya Imamu ina yi maka jinjina kai ne makin manzo a mubahala. Da an ka buɗe birnin Makkatu Aliyu kai ne ka karye Hubal. Ai wagga jarumta sai Haidaru a kauda arna kai ne asila.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Na Fatima alƙiblar duniya kai ne siraɗi baka da karkaci. Masu ƙin a banza kun ɓace Aliyu ya yi muku rata ya wuce. Suwa ne sun yi asara duniya kowa ya ƙi ka Imam Ali ya ɓace.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya shugaban alƙalan duniya bani juzai mata sun shaidar haka. Majinginar shi'awan duniya hajin wada'i dan ka ta ɗaukaka. Mai suratu tauba mai kausara ga mai dubin darajoji ya zaka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran kiyama kai ke yin kira mutum
Ga waɗanda za su kira ga nomba nan da Shehu Royal ya kafe mai alaman ƙari 227 88 50 50 40 insha Allah.
Dukkan daraja an tara maka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya kuma rayun Alu Muhammadi barka da sallah ce na kai muku. Ya rafi dawon faɗin duniya barka da sallah ce na kai muku. Domin wilayar Ali Muhammadi ku afuwa ni na yafe muku.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Alhamdulillah, masha Allah. Duniya barde mai sanya maza gudu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A gaida gamji baban Allah san ka jure sara ba ka yin gudu. Mai zulfi ƙara ne jin alkausara a gaida ki gudu sanya maza gudu.
Ko muke da matsalar sabis.
Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda raki gudu ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Gudu. Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya zaka ilmi da yaƙi wa ke ja maka. Aradu har aljannu sun saki ya sha kashe su ya jefa ramuka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Shi ne ya kwana a barban annabi ga maƙiya sun zare kan sakal. Wangajan aiki sai Haidarwa Jibrilu bale Mika'ilu. Sun kwan tsaro na mamaki suka ya gaje baba na Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin
Okay.
Duniya, barde mai sanya maza.
Ba mu sani ba, tana iya yiwuwa yala kiraye-kirayen sun ƙarasa, hakan yana iya sa ya zama shine ƙarshen zama ɗin. Gobe idan Allah ya kai mu da rai, program ɗinmu ina ji shine na karatun risala amaliya ta Asayid As-Sadiq Ashirazi, wadda za mu yi ta in Allah ya yarda kamar da misalin ƙarfe 4 in Allah ya yarda, idan ba na yi kuskure ba ga abin insha Allah.
Ya kashe Da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa kasara zai tafi barzahu a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Uhud ƙura ta turnike an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai zulfi kare muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya.
Ina ganin kaman muna da ƙarancin kira ƙarshen program ɗinmu na yau. Zai iya zamowa yalla wannan shine ƙarshen program ɗin. Sai dai wani sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da rai. Kuma ina so yi amfani da wannan dama mu ƙara yin sanarwa da sabon tsarin da muka samar. A shine yanzu nan da muna cewa duk wanda ya aje tambaya a comment section ba da mu yake ba, amma yanzu wanda ya aje tambaya din za a iya ɗaukan ta rubbama sati mai zuwa a zo a sake karanta ta ko a yi kira a karanta tambayan mu ansa. Haka a yanzu nan za mu dinga aje sauti na tambaya ko da a ƙarshen ko a tsakiyar sati ya sauka. In Allah ya yarda in lokaci ya yi muka zo wajen program gwargwadon zawwan wannan sauti ne, sai ya zama cewa mun matsa wannan sauti ɗin an yi tambaya a kai. Wayannan su ne ababuwa ƙwara biyu, waɗansu gyaran fuska ƙwara biyu da muka zo da shi a cikin wannan fili ɗin. To Allah subhanahu wata'ala yi muna muwafaka, Allah ya karɓa muna abinda muka yi, ya ɗora muna shi a bisa mizani. Ƙarancin su masu kiran a yanzu nan zai sa dole mu tsaye da program ɗin iya wannan wurin. Tambayoyin da muka yi Allah subhanahu wata'ala ya sa mun zamo mun yi sawaba, mun ansa su a bisa ga daidai idan alfarman hijabin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Sannan kuma muna ƙara yin tuni ga waɗanda ke yin kira, ya zama cewa tambayoyin da lokaci yana da tsada, da mutane sun halarto ne su ƙaru akan addini. To ya kamata tambayoyin da muke yi zan tambayoyi ne masu ma'ana, tambayoyi ne masu ma'ana, ba tambayoyi hawamish a cikin addini ba. Bari in bada wani misali. Akwai wata rana wani malami da aka ce yana saman mimbari, sai wani mutum ya ce masa yana da tambaya.
Da ya ce masa yana da tambaya, ya ce to yana sauraren ka. Sai yake ce masa, wace ce matan Iblis? Yake tambaya wannan malamin, wace ce matan Iblis? Sai ce mishi ban halarci ɗamun auren ba, balantana in san wace ce matan Iblis. Da na halarci ɗamun auren da zan santa in baka labarin wace ce ita. Me yasa ya bashi irin wannan ansa? An buɗe dandali ne, ya malamin ya hau mimbari domin ya ansa tambayoyi na addini. Amma lokacin da ya yunkura zai yi tambaya, sai ya yi wata tambaya wadda zahiri ba ta da amfanin komai a addininsa. Yana tambaya ne ga abin da ilimin wannan abin bai amfaninsa komai. Ya jahilci sanin wannan abin bai cutar da shi komai. To yana da kyau ya zama cewa duk sanda za a zo da tambaya a yi haƙuri, a tace tambaya ta zama mai ma'ana wadda za ta iya sa wata a ilmantar da al'umma saboda wannan tambaya da ka yi. Amma waɗansu tambayoyi hawamishi ne na sha'anin abin da shahi wannan addini namu. Hawamishi ne, ba su da wani muhimmanci wa'inda za a zo a ba a ci batur a kansu. In ma an sanar da kai wannan ilimi, ba abin da zai amfane ka. Me ya amfanin wannan ilimi? Sannan kuma in ka jahilci sanin wannan abin, Allah ba zai tambaye ka ran kiyama me yasa ka jahilci wannan abin. So haka dandali ne da yake da a kyawo ya zama cewa ana yin tambayoyi masu ma'ana wa'inda suke a cikin lubbuɗin addinin mu, a lubbuɗin aqidan mu. In ma ta siyasa ce, ta zan tambaya ce wadda take a gayan muhimmanci wadda za ta ilmantar suwa. Ba duka wanda in na samu dama in kira layi na ya shiga bai zama cewa ba ni dama abin da zan tambaya muhimmi. Faka sai ka jefo tambayan da take wata tafi han tambaya wadda kawai bata lokaci ne. In ka san wannan abin bai amfane ka komai addinin ka, in ka jahilce shi bai amfane ka komai ga addinin ka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mu haɗe da ku a wani.